Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka, tashar da take wato zakulo muku sai har labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzan kurege ba. Kamar yadda muka saba kawo muku rahotanni daga faɗin duniya, za mu rankaya wato gida Najeriya domin kawo muku wato wainar da ake toyawa, sannan kuma za mu tsallaka wato ƙasar Senegal. Ƙasar da ta fuskanci wato dambarwar siyasa da kuma rikicin ɗage zaɓe da ake wato ta tafkawa a wannan ƙasar, bayan da shugaba Macky Sall ya sanar da ɗage zaɓen ƙasar inda aka gudanar da zanga-zanga. Yanzu kanin labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Tsadar rayuwa a Najeriya ya sa al'ummar Najeriya gudanar da zanga-zanga a wato jihohi daban-daban. A yayin da gwamnatocin Najeriya ke ƙara samun kuɗaɗen shiga, ana ganin ƙaruwar talauci sakamakon zare tallafin man fetur da hakan ke tasiri a rayuwar al'umma da gwamnatocin Najeriya a matakai daban-daban. Cikin tsawon watanni wato guda 6 wato da zare tallafin man fetur dai, jihohin cikin ƙasar sun samu aƙalla naira tiriliyan 3, a wani abun da ke zama ƙarin da ya kai kusan kaso 20 cikin 100 na kuɗaɗe na shiga na shekarar da ta shuɗe. To sai dai kuma ƙarin daga dukkanin alamu ya gaza sauya rayuwar al'ummar tarayyar Najeriya da sannu a hankali ke neman komawa ya zuwa zanga-zanga. Zanga-zangar kuma da ke neman rikidewa zuwa gaba ɗaya ta siyasa, inda jam'iyyar APC mai mulki ke zargin adawar cikin ƙasar da neman tunzura al'umma a tituna. Wata sanarwar shedikwatar jam'iyyar ta ƙasa dai ta ce zanga-zangar Kano da birnin na Minna na da nasaba da jam'iyyun adawar siyasa a Najeriya. Zargin kuma da a cewar mataimaki na kakakin PDP na adawa a wato siyasar Najeriya, wato Ibrahim Abdullahi, ke kama da gazawar 'yan mulkin da ke ta ƙara wato fitowa fili. Cikin alkawarin 'yan mulki dai, zare tallafi zai kai ya zuwa ƙarin kuɗin shigar raya ƙasa da ƙila sauya makomar al'umma. Bayan share shekara da shekaru ana zargin tallafin da komawa sanadi na talauci a cikin ƙasar. To sai dai kuma rashin ganin wato cikin ƙasa watanni wato sai dai kuma rashin ganin wato cikin ƙasa da watanni 6 bayan zare tallafin na man fetur, a tunanin Dr. Isa Abdullahi da ke zaman ƙwararre bisa tattalin arziki na zaman wato Ummul Aba'isa. Neman tada hankali na 'yan ƙasar a halin yanzu tun ba a kai ga ko'ina ba a shekarar nan, 'yan ƙasar na kallon farashi na abinci da buƙatu na rayuwar yau da gobe na neman ya wuce tunani da kuma gaza buƙatun wato 'yan ƙasa Najeriya. A wani labarin na daban kuma, wato arangama da jami'an tsaro kan matakin ɗage zaɓe a Senegal. Wato jami'an tsaro a ƙasar Senegal sun yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye wajen tarwatsa masu zanga-zanga a kan matakin da majalisar ƙasar ta ɗauka na ɗage babban zaɓen ƙasar har zuwa ƙarshen wannan shekarar. A jiya Litinin ne dai 'yan majalisu 105 suka kaɗa ƙuri'ar amincewa da ƙudurin, yayin da wani ɗan majalisa ɗaya ya nuna ƙin amincewarsa. Bayan jami'an tsaro sun fitar da 'yan adawa daga cikin majalisar ta hanyar amfani da ƙarfi. Wannan mataki dai na nufin share fage ga shugaba Macky Sall da ke neman kasancewa a kan madafun iko har sai an samar da wanda zai gaje shi ya amince da shi. Wannan dai shine karon farko da ƙasar Senegal ke jinkirta zaɓen shugaban ƙasa, kuma tuni 'yan adawa suka yi watsi da matakin kai zaɓen watan Disamba, tare da kiran magoya bayansu da su fito don su nuna adawarsu. An katse kafar intanet da ma dakatar da wata kafar yaɗa labarai ta talabijin da hukumomin Dakar suka zarga da ingiza wato mai kantu. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na ƙanzan kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaku da cewa idan har wannan shine zuwanku na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ku taimaka ku yi mana subscribe Tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baku damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.